Yi nasara. Ga sha an saukar da aya akan fitowar shi shi kadai. Wa kana Allah, Allah ya zamo gafuran, mai jin kai ne, kuma rahiman, mai tausayi ga bayansa. Gafuran, mai gafara, rahiman, kuma mai jin kai ne da bayinsa. Na'am. An ja wa iza darabtum fil ardi, ya rasulullahi, ko sahabban manzo Allah, ko hadda mu baki ɗaya, in kuka yi tafiya a bayan ƙasa, tafiya ta kama ku, falaysa alaikum junahu, babu laifi, an yadda maku, an taksuru min salati, ku rage sallah. Amma sharadi fa, tafiyan kar ta zama wato tafiyan banza ko tafiyan farauta ko tafiyan wasa. Tafiya uku aka yadda a yi ƙasar, shine tafiyar da ka yi ta wanda wajibi ne ta kama ka, kamar aikin hajji, ko kuma tafiyar da ka yi ta za ka yi hijira, ko kuma tafiyar da ka yi za ka je yaƙi. Duk wannan na wani buƙata ko zumunci, za ka je janaza wani gari, abin da yake na ibada ne, shine ɗaya kenan. Ko tafiyar da yake mustahabbi ne, kamar ko zumunci, ko za ka je kai wani taimako, ko duba wani rashin lafiya, inda ya kai nisan ƙasar. Ko tafiyar da yake mubahi, shine mutum zai fita harkar kasuwancinsa daga nan har Ingila, za ka je wancan biyan buƙatar ka, duk inda za ka je a duniya, to an yi dole duka su yi ƙasar. Amma wanda zai je harkar wasanni na rayuwa, wannan ba masa izinin yin ƙasar ba. An ji da kyau ko? Shine Allah yake cewa babu laifi in kun yi tafiya, an taksuru min salati, ku yi ƙasar, ku rage sallah, bi an tarudduha, ku mai da sallar min arba'in, daga raka'a huɗu, ila sanatai, ta koma raka'a biyu. In khiftum, to yanzu kuma ta ɗauki wani salo, ana maganar tafiya ne, to yanzu kuma ta koma ashe yaƙi ake nufi. In khiftum, kun ji tsoro, an yaftina kumul lazina wato kafaru, kuna jin tsoron an yanalukum bi makruhin, kada kafirai su faɗo muku su cuta muku. Allazina kafaru bayanun lil waqi izaka fala mafhuma lahu. Malamai suka ce, to me ya kawo ana maganar tafiya kuma aka shigo da maganar yaƙi? To dama haka Qur'ani yake, wani abin za a gane sababinsa, wani kuma sai dai a ji shi kwatsam ya turo kawai. Saboda haka yanzu ba wani magana. Wa bayyana sunnatu, hadisi ko kuma manzo Allah ya nuna, ya koyar, annal murad bis safari, ana nufi ba wai kowane safiya zaka yi ba kawai daga nan zaka ce zaka je samu ka kama ƙasar. A as-safar dawil shine tafiya mai tsawo, wa huwa arba'atu burudin, shine sanyi huɗu, wa hiya marhalatan, wa yuhazu min qawli, wato arba'atu burudin, wato kowane burudi a ka'ida yana da farsahi guda uku, yana da farsahi huɗu. To in ka ɗauki burudi guda huɗu, burudi huɗu, kowane ɗaya yana da farsahi huɗu, kowane farsahi ɗaya in ka ɗauke shi yana da mil 3. Bari mu haɗa mu gani. Farsahi ɗaya yana da mil 3. To farsahi huɗu, uku so huɗu nawa zai bayar? Eh, mun cinye burudi ɗaya kenan. Kuma mun ce burudi na arba'atu burudi, burudi huɗu, kowane farsahi, kowane burudi yana da farsahi huɗu, kowane farsahi na da mil 3. Mil 3 so huɗu nawa? 12. Suke cikin burudi ɗaya ko? To domin burudi na da farsahi huɗu, farsahi na da mil 3, kowane mil 3 shi ne farsahi ɗaya. To a burudi ɗaya za a samu farsahi huɗu, kowane farsahi na da mil 12, na da mil 12 a cikinsa. To in ka haɗa buridi ɗaya mil 12, biyu mil 12, uku mil 12, huɗu mil 12. In ka haɗa gida huɗu nawa zai baka? Mil 40 da nawa? Takwas. Mil 48. To duk tafiyar da aka yi ta bata kai haka ba, bata kai ƙasar ba. Amma daga ina za a fara ƙasar? Kuma sannan in an fita gida za a je, ya za a yi ƙasar? Wannan shine karatu wanda yake mai zurfi, kamar yadda muka zo maganar diya jiya. Malamai sun fassara ko sun misalta wanda zai yi ƙasar yanayi guda uku. Wanda yake cikin babban gari, misali irin Zaria, to sai ya wuce misali gonakin da za a ce mutanen Zaria ne, in hanyar Kaduna ya kama, aƙalla a ce ya tsallake UPE, shine Poly, ya haura inda duk za a ce gonakin 'yan Zaria, in dai ba dan wani abu ba irin na zamani, tunda akwai abin hawa, to sai ka bar bayan gari. To daga nan in tafiyar da zaka yi, ka san inda zaka kai ya kai mil 48, shine burdi huɗu. To ko da a nan wurin ne sallah ta kama ka, zaka fara iya ƙasar har ka je inda zaka je. To sannan idan ka je inda zaka yi ƙasar ne, zaka zauna a wurin kwana nawa zaka yi?